Shine za mu sa wannan, mu sa wannan. In mun sa wannan, shine za mu daura wannan kafa. In mun gama haɗa shi, shine za mu haɗa shi haka. Zobe muna sa, muna yin guda 100 ko abin da ya wuce haka, abin da ya fi haka. To yanzu za mu fara sa wuta haka. Mun yi, mun sa baki kenan.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke tattaunawa da ɗaiɗaikun mutane, kamfanoni da ma waɗanda suka shahara wurin ƙera wasu ababe daban-daban. Sunana Aliyu Saini Baduko, wanda ni zan jagoranci wannan shirin. A wannan karan shirin namu ya garzaya unguwar Mahuta ne, inda muka garzaya kamfanin Wabillahi Taufik Engineering Work da ke Mahuta a Kaduna a tarayyar Najeriya. Su dai wannan kamfani na Wabillahi Taufik ya shahara ne wajen yin injinan niƙa wanda ake amfani da su a faɗin Najeriya baki ɗaya. Hakan ya sa muka ji ta bakin shugaban wannan kamfani, Alhaji Taufik Muhammad Raji, inda ya ba mu tarihin yadda ya fara gudanar da wayannan harkokin da ma inda ayyukan nasa a ya shiga a faɗin ƙasar nan. Kadda yin kwashe daɗin zancen, ga yadda muka tattauna tare da shi.
Sunana Taufik Muhammadu Raji. Wasu sun sani Tijjani, wasu sun sani Abdullahi. Kowane sunan da kuka kira ni daidai ne a wajena, ba wanda bai san sunan nan ba in dai garin Kaduna nan ne an sani. Eh, ina sana'a injin wadda, waddan kala-kala ne. Injin niƙa ne nake yi, kowane irin injin in dai sunan shi an kiran shi sunan injin, in dai injin ne, kowane irin kala muke yi. Amma wanda ya fi a cewa wanda mufi muna yin shi sosai shine injin niƙa. Eh, na yi freedom 2000, na yi freedom a aikin wadda. Na samu matsaloli da yawa. Shekara 24 zuwa yanzu na yi freedom. Mun yi gashi nan abubuwan da muka yi a kan shi, mun samu alheri a wajen. Ba abubuwan da ban samu ba, Allah ya sa albarka a kan aikin nan. Abin da na samu, na yi gida, na yi aure, na samu yara aiki, na samu yaran nawa ma, na kai su makaranta. Akwai wanda yake min yanzu Fodiyo, a makarantar Fodiyo. A cikin albarkan aikin nan na samu abubuwan. Daga lokacin zuwa yanzu, alhamdulillahi, alhamdulillah, Allah na gode ma, ina da rai har yau. Na yaye yara yanzu, lokacin zuwa yanzu yara na uku wanda suka yi freedom a wajena. Lokacin da ya kai 'yan siyasa suka zo sun kawo yara dai irin wata 6 haka, suna koya aikin wata 3, wata 6. Za a musu freedom in dai mun duba cewa sun iya, wayannan yaran za su iya zauna a ba su certificate nasu cewa wai sun yi aikin nan a wata 6. Akwai wanda yaran da za su kawo, akwai dai brain kowa daban-daban ne, domin Allah inda ya halicce kowa daban-daban daban ne. Akwai yaron da za sai bayan wata 6 ne zai gane aikin nan. Akwai wanda za mu koya mai ina fara yau zuwa kwana 5 ya ɗauka abubuwan da muke yi. Sai dai waddan din shine yake kawo matsalan, domin inda ake wadda akwai matsala kaɗan a ciki. Ba kowa bane zai iya gane inda ake wadda. Amma yanka plate ne, yin sauransu ne, makan ne, gugan ne, duk sauran a cikin kwana 5 in Allah ya yarda sun gama.
Guda daga cikin mataimakan shugaban wannan kamfani, matashin da kuma ya kwashe tsawon shekaru suna gudanar da aiki tare, ya bayyana mana irin jin daɗin sa da yake yi dangane da wannan aikace-aikace da suka sa a gaba, ganin cewa kuma sun ci gaba da ciran tuta wajen yin aiki mai nagarta.
Sunana Aminu Sa'idu Abdullahi. Ni ina matsayin assistant oga ne a nan. Dan muna tare da shi ina ga tun ina shekara 8. Yanzu ga shi har na girma muna tare. Muna tare kusan yanzu Shekara 18 kenan muna tare da shi. Har ya zo ya mun freedom, ni ma na mallaki hankalin kaina akan aiki. Gaskiya ina gudanar da ayyuka ne tsakani ga Allah, musamman tsakanin ni da shi. Saboda ko da aiki ne ya zo ya ɓullo mana da yawa, zai kira ni zai ce, to yanzu ya za a yi, ya aikin nan za a ɓullo mai ya gama? Sai in gaya mai ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kuma in muka bi hanyar, insha Allah za ka ga mun gama aikin cikin sauƙi kuma da wuri-wuri. Nasarori ma sosai. Saboda da wannan aikin na riƙe kaina kuma ina taimaka ma iyayena tsakani ga Allah. Sannan na je na yi karatu a nan poly, na gama diploma na, kuma result ɗina ya yi kyau, alhamdulillah. Gaskiya ina kira ga matasa saboda sana'an hannu yanzu da ake rainawa a rayuwar nan ita ce komai, saboda ita yanzu za ta riƙe ka, za ta riƙe ma ci, ta riƙe ma sha, suturanka, komai a rayuwa, za ta gina ma duk abin da kake so in dai ka tsaya tsakaninka da Allah. Yadda na ɗauka sana'ar hannu gaskiya ita ce rayuwa yanzu dai. Kuma ina kira abokanai na matasa, ya kamata su buɗe idonsu yanzu haka, saboda rayuwar nan tafiya take. Ko da a ce da girman ka, ka zo ka koya, wata rana sai labari.
Da yake Hausawa kan ce ba a samun nasara ba tare da ƙalubale ba. Shugaban wannan kamfanin na Wabillahi Taufik da suka kware wajen yin injinan niƙa da ake amfani da su a faɗin ƙasar nan, ya yi mana ƙarin haske dangane da irin ƙalubalen da suka taɓa fuskanta ko suke fuskanta a halin yanzu.
Ok, to an samu challenge kala-kala, domin ba inda mutum zai zo duniya ba zai samu challenge ba. Kala-kala mun samu a wajen aikin nan, domin rashin wuta mun samu kwanakin baya kafin mu dawo anguwan nan. Lokacin da ya kamata a ba mu, an ba mu aiki, mu gama aikin, za mu yi wata 2, wata 1, ba mu gama aikin ba. Mun sai janareto, za mu siyo mai. To mun samu matsala kala-kala. Kowa zai iya gane irin matsalan da za a iya samu, ba kowa ba ne zai iya gane. Akwai wanda za su gane, akwai wanda ba za su gane ba. Amma alhamdulillahi, mun gode, yau harkan nan mun ci gaba da shi, inda muke yanzu muna samun wuta, alhamdulillahi, ba laifi.
Da yake mun ji batun ƙalubale da wannan kamfani ya taɓa fuskanta a baya, bari mu ji ta bakin wasu daga cikin ma'aikatan wannan kamfani, inda suka bayyana mana jin daɗin su tare da alfahari da wannan sana'a da suka runguma.
Sunana Abubakar Bashir Tureta. Ina aiki ne a nan garin Mahuta. Wabillahi Taufik Engineering. Gaskiya ina jin daɗin gabatar da aikina a nan saboda da ni da abokan aikina dukanmu muna farin ciki da kuma walwala a wajen aiki da kuma wasa da dariya duk dai a cikin aiki, kuma aiki sai da haka. Ina kira ga ƴan uwana matasa su zo su koyi sana'ar hannu, don sana'ar hannu shine mutum. Don wai ba ka dogara da aikin gwamnati ba shine, aikin hannu shine the best a duniya ma yanzu, da shi ake alfahari.
Sunana Aliyu Hussaini.
To wane aiki ne ya ja hankalinka ya dace?
Farko dai lokacin da aka shigo da shi, lokacin da ya zo Mahutan nan, ina shagon ɗinki, to sai ogan mu ya tashi ya koma gurin mashi, kuma saboda karatu na shine aka ce ba zan bi shi ba, shine aka zo aka ma ogan mu magana. Ni ma daman tuntuni ina son aiki, aka zo aka mai magana, na zo na fara aikin. Eh, ina fahimta tunda har gashi ina ɗaura agwada, ina yin auna komai da komai, har walda ina yi, ina fahimtar komai da komai. Shawaran da zan ba su, su maida hankali a wajen aikin su, kuma aikin gwamnati ba shine zai riƙe, ko kayi karatun ma wani lokacin ba aikin zaka samu ba.
Hassan Yusuf.
Ga ka ɗan yaro kana koyan sana'a.
Ni ne na ce. Zan dai ba su shawara.
To ba su shawara.
Su dinga su mai da hankali a wajen aiki.
Shin kowane kira shugaban wannan kamfanin yake da shi ga jama'a ko ga gwamnatoci don ganin cewa an shiga cikin wannan sana'a ka'in da na'in, ko kuma a ce an tallafa wa masu irin wa'innan sana'o'i? Sai kaɗa baki ya ce.
In dai ba aikin hannu a kasan nan ba ci gaba. Ko ka tafi makarantar ma, in baka hankali ba ko baka duba abin da kake yi ba, ba ko ina ba za ka samu aiki ba. Amma in kana da aikin ka hannu, ko ka tafi makarantar ma ka je ka dawo, za ka iya zauna ka amfani da Aikin da kake yi, ci gaba ka samu, ka je makaranta, kana da aikin hannu, ka samu ci gaba daga nan wajen. Eh, alhamdulillah, inda ake ba mu aikin kala kala ne. Wani zai zo ya kawo guda 10, wani zai kawo guda 20, wani zai kawo guda 100. A misali, a bar shi kaman guda 100n nan.
A wata?
A wata, kwana 10, in dai an ba mu kuɗi enough mu siyo kayan aiki, a kwana 12 muna gama guda 100. A wata, in dai mun samu kuɗi mun siyo kayan aiki, muna yin injina guda 500 a wata. Ya ganganta in dai aka ba mu kuɗin, domin ina wuce wata wani zubin. Amma in dai an ba mu kuɗin mu a lokaci guda, mun siyo kayan aiki yau, gobe, jibi mun je mun siyo kayan aiki mun ajiye shi. Masu yanka daban, masu miƙewa daban, masu wadda daban. Dama muna rarraba kayan mu ne, domin an riga an ba mu contract kenan. To muna yin injina guda 500 a wata.
Ƙarshe, ko wasu hanyoyi ake bi domin kaiwa ga wannan kamfani na Wabillahi Taufik Engineering Work? Shugaban kamfanin ya mana ƙarin haske.
Ai mun samu ci gaba a ƙasa, alhamdulillahi. Da da ne sai an nemo mutum inda yake, yaya za a same shi, amma yanzu an samu ci gaba sosai a matsayin nemo mutum. Ko a Saudi Arabia ne kake yau, kana so ka ji maganan Saudi Arabia, in ka bugo wayanka za ka gane, za ka gani inda za ka dinga ma mutum magana. Kuma kana Saudi Arabia, wannan mutum yana Saudi Arabia, kai kana Nigeria. Ko da yaya za a same mu ta waya. Namban waya dina 081 53 98 41 26. Zan maimaita: 081 53 98 41 26.
Shin kowane kira shugaban wannan kamfanin yake da shi ga jama'a ko ga gwamnatoci don ganin cewa an shiga cikin wannan sana'a ka'in da na'in, ko kuma a ce an tallafa wa masu irin wa'innan sana'o'i? Sai kaɗa baki ya ce.
To alhamdulillah, Allah mun gode ma, domin kasan nan tamu, in an duba wani kasa, aikin hannu ne yasa suka daga kasansu. Ba wai ko boko ba ne ko kuma abin da yake cikin kasan ne suka duba ne yasa suka daga su ba. A misali, a duba irin China da ƙasashen da muka gani cewa sun daga yau. China aikin hannu ne suka dogara yasa su daga su. Ko inan da zaka biya duniya za ka gan kayan China. Mu ma muna so gwamnatin mu ya taimaka mana. Yaran mu kanana sun tafi makaranta ba aiki, akwai wanda ba su tafi ba, ba aikin yi, domin kuɗin makarantar ma ina zai gagare mutane. Amma aikin yi, in dai aikin hannu ne, wani irin kuɗi ne zaka kashe? Nawa ne zaka kashe ka fara aikin hannu? Irin mu haka mun samu yara kamar guda biyar ko 10 ko 20, gwamnati ya kawo mana, ya taimaka ma yaran, ba wai mu za a taimaka ma ba, a taimaka yaran cewa wai an nemo musu kayan aiki, mu za mu nuna musu aiki, domin mu ma mun taimaka ma ƙasa kenan. Domin sun san aikin nan, ba wai sai sun yi yawon banza ba, ko kuma su je su yi abin da bai kamata ba. Wani ba zai ɗauka wani kuɗi ya ba su cewa su je su yi wani abu ba. Su ma suna da aikin yi, za su aiki su samu kuɗi. Ba wanda zai nuna cewa wai ga yi, je ka yi kaza. Alhamdulillah, na gode ma Allah akan yau lokacin da mun kun zo mana. Ne shine round plate. Wannan mu sa baki, mu sa round plate ɗin shi, mu sa baki. In an gama sa baki, akwai wani pipe da za mu daura nan wajen. Shine za mu sa wannan, wannan, mu sa wannan. In mun sa wannan, shine za mu daura wannan kafa. In mun gama haɗa shi, shine za mu haɗa shi haka. Shi ya fara zama kan injin kenan. In an gama wayan nan, shine zai dawo haka. Daga nan, abin da ya zo daga nan, aka gama wannan, wannan bokitin pallet ne, plain sheet ne yake zuwa. In ya zuwa plain sheet, shine wannan an fara yanka shi.
Daga nan haka an fara yanka shi, za a guga shi, an gama guga shi, an gama haɗawa, shi ne yake dawo haka, yake dawo wannan. To in ya dawo haka, then sai a guga shi, an gama guga wannan, ya dawo nan wajen aka guga shi, shi ne zai dawo wannan. To ya dawo wannan plain sheet. To an guga shi kenan, an yi komai, sannan zai mu zo mu haɗe, sannan za mu fara ci gaba da aiki, domin ga aikin nan inda za mu haɗa kan injin wajen wani zubin muna yin guda 100 ko abin da ya wuce haka, abin da ya fi haka. To yanzu za mu fara aiki, ku gani inda ake yin aikin nan. In mun fara sa wuta haka, mun yi mun sa baki kenan. To full welding ne za mu sa. Daga nan an gama nan wajen, za mu ɗaura pipe daga nan. Ba ni wannan pipe. To wanda na nuna muku a baya shine wannan. Wannan pipe, in an sa pipe ɗin nan a nan wajen, shine za a ɗaura square, shine za mu sa square a nan wajen, mu gwada ko ya yi square. In dai bai yi square ba, ba inda za a yi niƙa, faifan nan zai daga fashe ne. Ko da ya kai, in dai ya karkace ko kuma ya yi bending ko kuma ya yi wani abu, in dai square ɗin nan in dai bai zauna tsakiyar ɗin shi ya zauna da kyau, to ko an sa faifan injin niƙa a wajen, in dai ya fara niƙa, faffashewa faifan ne zai dinga yi. Amma in dai ya yi square, aka fara tacking ɗin shi, a misali ya haka, an sa square kenan, square ɗin kenan, to ya ɗauka nan wajen, to nan ma ya ɗauka, nan baya ma ya ɗauka. To in nan bayan ma ya ɗauka, shikenan, sai a sa full welding. Daga nan an fara, sai a sa plate ɗin nan bayan nan. Ba ni wannan plate. Sai a sa wannan plate ɗin nan a nan bayan. To shi ma za a sa tacking, domin in dai shi ma ya yi bending, injin nan kuma ya yi ba zai yi daidai inda ake so ba. An fara daga nan, ba ni bori, sai a sa bori ɗin shi, a yi tacking ɗin shi shi ma. Yawwa, sai a sa bori ɗin shi a tsakiya. Tsakiya ake so ya sa, ba a so ya karkace ko kuma ya zo nan wajen ko kuma ya zo baya. Amma in ya zo tsakiya, domin sandan da zai shiga cikin nan wajen ya tafi daidai inda abin da ake so ne. To yanzu ka ga ai na yi setting ɗin shi, na yi tacking, shi ne wannan ne zai yi niƙa ake sa. To an sa sandan a cikin nan, to sandan ya zauna a tsakiya, abin da muke buƙata ya riga ya zauna a tsakiyan shi. To niƙa ya fara daga nan. To nan wajen bayan nan sai a sa wannan boris, a sa shi haka, sai a nemo pipe, a nemo mun pipe na baya, sai a nemo pipe. Kowane irin niƙan da za a yi, in dai nan ya fara juyawa, in dai ba a sa mai kauri ba, kakkaryewa nan ne zai dinga karyewa. Yawwa, sai a sa pipe ɗin nan haka. Wannan sai a yi tacking ɗin shi a nan. Daga nan sai a sa mai full welding, inda komai zai yi ƙarfi sosai, domin in ba a sa wuta mai kyau ba, shi ma kakkaryewa zai dinga yi. Sannan an sa wannan boris a cikin wannan sandan, an sa wannan pipe inda zai zauna nan ƙarƙashin nan wajen. To wannan pipe za a fara sa tacking domin mu gwada, in bai yi setting ba sai mu sake gyara shi ya yi setting, domin shi ma in ya karkace wani zubin baya sa injin ya yi daidai. Yanzu in an duba haka za a ga ya yi setting. To daga nan sai a fara sa full welding. Wuta na musamman, wuta sosai ne za a sa wajen, domin wajen bayan shi ne aikin injin ma, injin sosai. To an sa wuta daga nan, shi ne za a sa wannan sandan ya zo. In ya zo ƙasa, in an duba haka kamar ya zo ƙasa sosai, amma za a ɗaga shi domin ya zauna daidai abin da muke buƙata. Sai a nemo packing a gwada shi. To alhamdulillahi, nan ake kira injin niƙa. Yanzu ya dawo injin haka. Farko farkon da na nuna muku, na nuna muku round plate. Daga round plate mun sa round cover, daga round cover mun sa baki. Yanzu ya kai inda aka yi setting ɗin shi. To in an yi setting ɗin shi, an duba ya yi setting, an jujjuya shi, ba abin da yake hook a jikin shi ko ya karkace ko ya yi wani. To in an cire nan, daga nan an cire wannan sandan, setting ya yi. Daga nan za a sa full welding, daga full welding za a ɗauko bokiti, ɗauko min wannan bokiti. Shi ne wannan wanda na nuna muku farko farko kenan. To in an fara sa, ana zuwa mu ɗaura shi a kan nan wajen.
Sai mu bugu wuta, mu buɗe bakin inda zai zauna, inda ya kamata ya zauna. Setin kenan muna zo mu yi a nan wajen inda ake zuba tumatir, ko nikan tumatir ne ko wanne irin abubuwan da za a nika dai, ta nan wajen ne ake zuba. Ta baki in ya gama nikan, an sa injin ɗin shi, ta nan wajen ne zai fita. To a nan za a duba, in dai ya yi setin, sai a sa mai wuta. To wuta za a sa kenan. To an sa mai taki, shi ma ya zauna inda muke son shi, ya tsaya, sai mu sake sa wuta a nan baya. Shikenan, alhamdulillah, injin ya samu. To an gama sawa. Abin da ya rage ne yanzu haka, to in mun yi shi haka, sai mu nemo marfin shi, mu sa marfi. Daga marfi sai mu sa adapter, daga adapter sai mu sa noti, mu guga shi. In an gama guga, ya rage mana fenti kawai ne za a sa.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Ga Rago na wannan karo. A madadin abokan aiki na, musamman Alkasim Muhammad Hussaini, ni Aliyu Hussaini Baduko da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a cikin wani shiri na gaba. Kazalika za ku iya bibiyar mu a dandalinmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, TikTok sai kuma YouTube a Tawada HTV. Muna godiya.